Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in magana kan ƙanina, abokin aiki na, kamar yadda na yi alkawari akan magana Adam A. Zango. Hakikanin gaskiya, akwai wasu mutane da Adam A. Zango ya lissafa sunansu, ya ba su mota, ya ba wa na kaza, yawa na kaza, yawa na kaza, yawa na kaza a media, wanda yake cewa da bai yi ba, kuma baya ɗaukar hoto idan ya bayar. To da wanda ya faɗa ya ɗauka ya ba da hoto, da yanzu Adam A. Zango, duk tafiya ta zama ɗaya yanzu. Menene wancan na ɗaukar hoton? Faɗa ne a media. Yanzu kuma me aka yi? Faɗa ne a media. Duk ya zama abu ɗaya kenan. Wanda ya bayar a can ya ɗau hoto, da yanzu wanda ya zo na ba da babura kaza, na ba da kaza, na yi kaza, duk faɗa ne a media. An yi an yi kan ne magana akan Adamu, ba zan iya ba, zuciyata ba za ta iya ba. Ina yi, ba zan faɗi sharri a kansa ba, kuma ba zan faɗi kurakuransa ba, amma zan faɗi wasu abubuwa yadda za a yi mutane su fahimta, su yi mana adalci. Kawai adalcin nake da buƙata na mutane. Hakikanin gaskiya, ba mu taɓa son wani mutum a masana'antar fim kamar Adamu ba, ba mu taɓa ba. Sannan na daɗa faɗa, shi ya sani ina faɗa a gaban kowa na faɗi. Akwai wasu jarumai guda biyu a masana'antar fim, Ali Nuhu, Adam A. Zango. Ali Nuhu, duk wanda yake ƙarƙashinsa ya damu da shi, shi ma ya damu da shi. Babanka zai mutu, ya je ma gaisuwa. Babanka za ta mutu, ya je ma gaisuwa. Baka da lafiya, ya kira ka ya tambayi lafiyarka. Idan za ka yi fim, Ali Nuhu zai maka scene, zai maka role, zai taimake ka a gurin aikinsa. Idan ka kira shi a waya, zai ɗaga waya ka, kowaye zai saurare ka, har ya dinga ma ɗan biki baka kira shi ba. Ali Nuhu. Shi kuma ƙaninsa Adam A. Zango, ba lalle ka kira shi a waya ya daga ba, ba lalle babanka ya mutu ya zo maka gaisuwa ba, ba lalle babarka ta mutu ya zo maka gaisuwa ba, amma shi ana arziki da shi. Lokacin da na san Adamu, akwai lokacin da aka kira shi aka ce wai yana hasada. Na ƙaryata, saboda shi abokin arziki ne, ba abokin hasada ba ne, ba mahasadi ba ne shi, ba mahasadi ba ne. Amma da aka faɗa min yana yi, ban yadda ba. Arziki ake yi da shi. Adamu, zo kawo, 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 kawo a hada. Yana da kayan aikin fim, yana da light, yana da kyamara, yana da waye, yana da gidansa, yana da 'yan uwansa, yana da kayan aikinsa. Kawo kuɗin da mutane za su ci abinci, a zo a haɗu a ci abinci, a yi ma fim, a yi ma talla, a tallata shi, a ɗauka a bawa Falalu, Falalu ya je ya siyar. An samu miliyan 2. Ƙwandala ba zai ɗauka ba, ƙwandala ba zai ɗauka ba, ya dawo maka da kuɗinka. Daga nan ka samu jari, kai ma ka zama mutum a cikin gurin. Ka gane cewar shi arziki ake yi da shi, amma kuskuren shi shine da ike tunanin shi ya allanta kansa, har mutane suke kallon cewa wai a'a, waɗanda suke taruwa a gindinsa, ko waɗanda suke zaune a gindinsa, ko waɗanda suke mu'amala da shi, in babu shi ba za su rayu ba, in babu shi ba za su ci abinci ba, in babu shi. Allah ne ya kawo da Garba da Ibrahim da Salisu da Aminu da Habu, duk Allah ne ya haɗa ku guri guda, kowanne da irin arzikinsa, kuma kowanne da irin baiwar da Allah yi masa ta wanda za a ci abinci a jikinsa. To shin sai kuka haɗu, sai Allah ya saka muku albarka a ciki, sai kake tunanin duk wannan abin wayanka ne, sai Allah ya bakka da wayanka, saboda kowa da arzikinsa. Na kasance muna shan ruwa a ƙofar gidana ni da mutane, amma wannan azumin bani da kuɗi, bani da kuɗi sosai, bani da abin da zan iya ba mutane. Amma sai da Allah yi min abin, har aka gama azumin muna sha, har aka gama azumin, wallahi na ce maka ta ina kuɗin suka zo ban sani ba. Amma saboda Allah ya abincin wa'annan abincin na mutanen, Allah ya san cewa a guri na ike, shine ike bani, ni kuma in zo in ba su. To haka na san Adamu. Daga lokacin da hankali na ita shi, duk wayannan mutanen da ake zagi, ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice baya da buƙata, baya son ganin kowa a kusa da shi, baya buƙatar mu, baya buƙatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Ana Magana cewa ba a tarewa Adamu, ni ka isa ka kalli ido na ka ce ba na tarewa Adamu faɗa? Mutum nawa na sumar akan Adamu? Mutum nawa na daka akan Adamu? Mutum nawa na sara akan Adamu? Mutum nawa a kulle na akan Adamu? Ban taɓa son wani mutum irin yadda na so Adamu ba. Babana bai taɓa son wani mutum inda ya so Adamu ba a jarumai, haka mahaifiyata. Amma Adamu bai zo ya gaishe, ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya haƙurin hajiya ba. Har ƙofar gida. Wace irin rayuwa ce ba mu yi a cikin gidanmu ba? To ka gane cewa mu muna son sa har gobe. Har gobe ba na kallon wani mutum jarumi wanda ya iya fim, ba na kallon wani mutum da ike yin fim nake ganin kamar gaske kamar Adamu. Tunani har gobe in zan yi tunani in yi rubutu, babu wanda nake kallo sai dai in ce dama dama irin Adamu. Tahir a kansa za ka iya ɓatawa da kowa akan Adamu. Falal a kansa za ka iya ɓatawa da kowa akan Adamu. Baban Cinedu za ka iya ɓatawa da shi akan kowa akan Adamu. Ballantana ni da ake kallo na kamar mahaukaci. To ba daidai ba ne Adamu ya zo ya dinga fitowa yana cewa ba a tare masa faɗa, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza, ba a yi masa kaza. Maganar matsalar gida, ni ba zan toba magana kan matsalar gidansa ba. Uwar gidansa, matarsa ta biyu, ta faɗi magana da ta min daɗi. Mu mun santa, mun san wace ce ita, mun san daga inda ta fito, mun san mecece ita a rayuwa. Ta fito ta faɗa a social media, da na gani sai da na saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alheri. Allah ya saka mata da alheri. Mu mun san komai, amma babu wani magana da zan zo in tofa akan personal matsalarsa ta gidansa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya buƙata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu. To ba wani ba, shi ne iko da abokanansa, shi ne da kansa, kuma har gobe abokanansa suna son sa, har gobe ba su wani mutum da suke so kamar sa. Wannan shine magana ta dan Allah, wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma a rayuwa ta duniya ina daɗa gaya, a masana'antar fim ɗin nan akwai mutane da yawa babu iyalinsu akan social media, babu iyalinsu akan TikTok, babu iyalinsu akan Instagram, babu wasu ma wani babu a taɓa sanin kalan matarsa ba. Idan ya saki matarsa, waye zai sani? Idan yana tare da ita, waye zai sani? Za ka zo kana tallan iyalinka kuma ka zo ka ce a'a kai kaza, yawan kai aure ka ce wannan ƴan aljanna ce, goban kai aure ka ce wannan ƴan wuta ce, jiban kai aure ka ce wannan kaza. Ya za ka zauna lafiya? A social media rayuwarka take, ya za ka zauna lafiya? An gaya mana kishinka, an gaya mana sanka. Na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa jarumin da nake so irin Adam A. Zango ba. Sansa kamar ina jin sa kamar kanina. Amma ya zan yi da shi? Ya ce baya buƙata ta, baya so na, baya son rayuwa da ni. Ya canja, ya zan yi? To magana ana wai in yi shiru, in yi shiru, na ce sai na faɗa. Sai na faɗi gaskiya, ba daidai ba ne abin da ake wa abokanansa, ba adalci ba ne. Wayancan yaransa da suke ta magana ganu maganganu maganganu za su yi wannan, ba na ganin laifinsu. Yau duk abin da Sabzon zai faɗa akan Adamu na jin daɗi. Ka gane, saboda mai sauri yaransa ne, wani ma yaransa ne, duk yaran sun makeup wasu waye, duk wanda ya fito sun zi zango, duk wanda ya fito ina jin daɗi saboda mai katari mai gidanka daidai ne. Amma a abokanai, idan Adamu yana so a gyara, sai ya nemi abokanansa, sai su haɗu, sai su zauna, sai su gyara, sai a gyara matsalar. Zai gani in komai ba zai koma yanda yake da ba. Ai tana ƙaunarsa. Ba magana gori ba ne, na yi maka mota, na yi maka waye, na yi maka waye, na yi maka waye. A rayuwa ta duniya kowa jaki ne a cikinmu. Ka duba Mafiya, kamar jaki yake yana aiki. In kana magana kamar wani allan ta kai yake yi. Ka duba Falalin sai yadda ka ga dama, ka duba Tahir din sai yadda ka ga dama. Baba kamar ya ma fi son ka da kowa. Magana ta dan Allah, ka koma ka gyara matsalar ka tsakaninka da abokananka, ka daidaita, ka kirawo su, su gaya maka matsalar ka, su ku daidaita kawai shine. Amma magana muna ana zagin wani, kayi wani kaza, kayi wani, yanzu gashi ka zo ka faɗa, me bambancin ka da wanda ya ɗau hoton ya bayyana a ƙasa? Wannan shine magana da zan faɗa. Kuma kamar yadda na faɗa, idan ɗan fim ne kai ga dama za ka iya bani amsa, zan baka daidai da abin da kake so ka faɗa. Idan kuma kai na waje ne, daman ko saura da ka ba zan ba, saboda baka sani ba. Na gaya muku cewa inda akwai wani guri da ake faɗe iya yan fim ne kawai za su ji, to da can zan tafi je yi. Ka gane, tunda a nan gurin ne ake tura saƙonni, shi sa ni ma na tura nan.
Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.